Amma manzo Allah ya gama daga sanda muka bar addini, muka yi nisa da addini, sai Allah ya ɗora mana kaskanci. Amma yawan yuyu saboda mun yi nisa da addinin Allah. Zai kalli ko a Najeriya ce, ko a Najeriya, a jihar Kano ne fa, jihar Kano da Jigawa da Bauchi da wasu jihohi, mahukunta suka ga cewa ya kamata a ba wa yara hutu domin kowa da malamai su yi hutu a gida, domin kowa ya ibada cikin nutsuwa. Wai saboda rainin hankali da rashin kunya sai ga ƙungiyar kan wai tana magana za ta kai jihohin mu ƙara, saboda an rena mu, saboda an rena mu, ba mu da kwarjini, ba a ganin mu da kima, ba a ganin mu da daraja, saboda mun walakanta kanmu. Ba fa irin muka je muka ce a yi hutun ba, ko ba a nan bara ko ɗaya daga cikin jihohinsu ba, jihohinmu ne namu na musulmai. Mu ga cewa lallai lokaci ne na ibadanmu, kowa ya je gida yi, yara su zauna a gida su yi ibada, malamai su zauna a gida su yi ibada, bayan an gama ibada a dawo a ci gaba da karatu. Amma wai za a kai mu kara, to su kai wannan akwai rai da hankali. Wannan abin da ya jawo mana wannan saboda mun yi nisa da addini. Amma da muna kan koyarwa addini mu, ba wanda ya tsaya ma a gaban mu wallahi. Wannan abun shi ya saka ga a yau duniyar musulunci da musulmai mun yi baya ta kowane ɓangare. Ka duba abun walakanci, Trump lokacin da ya hau mulki, wannan dawon nashi ko sai ake tambayarsa, to yanzu bayan ka hau mulki wata ƙasa za ka fara kai ziyara? Sai ce to a ƙa'ida ne duk shugaban Amerika idan ya zo galibi ina ke fara zuwa? Ingila, domin church na Amerika yana ƙarƙashin church na Ingila ne, ma'ana a addinance to sai ya fara zuwa can tukuna. Wannan shine abin da tsarin su kusan yake tafiya. Galibin shugabannin Amerika ya zo sai ya fara kai ziyara Ingila. Sai ce amma shi ba matsala a wajensa. Ya ce wancan tenuwar tashi da ya zo da Saudiya suka nemi ya je, ya ce ba zai je ba sai sun sa hannun jari a Amerika na dala biliyan 450, kuma sun sa dala biliyan 450. Saudiya ta ɗauka ta sa hannun jari a cikin Amerika, ta sai makamai da kaza kaza da su makaman da za ta yi amfani da su sai da yadda Amerika ta siya dala biliyan 450. Malam, kuɗi na fita hankali. Budget ɗin Najeriya ninki nawa kenan? Ninki bila adadi. Tunda budget ɗin mu ni dai a sanya ba fi dala biliyan 35, kuma hakan ma da bashin da komai, dala biliyan 100. Haka Saudiya ta ɗauka ta ba ta biya mana jizya gaba ɗayan mu. Duk wani musulmin duniya kusan Saudiya ta biya mana jizya saboda kaskanci. Wannan karan da ya dawo ya ce idan Saudiya za ta ƙara iya ba sa wannan kuɗin a Amerika, ya ce zuma Amerika Saudiya zai fara zuwa. Ce in za su sa dala biliyan zuwa dala biliyan 500 zai zamto ƙasar da zai fara kai ziyara ita ce Saudiya. Bayan ya faɗi wannan magana da siga ta izgili da istifzaz da raini ya faɗi wannan magana, sai ga bin Salman, wannan yaron Yarima Saudiya, ya fita ya ce a shirye muke da Musa dala biliyan 600, mana sama da abin da mai Trump ɗin baya ne ba. Trump kuma da yake shi ɗan kasuwa ne, sai ya dawo ya ce a zan kira sarkin ya ƙara daga biliyan 600 zuwa tiriliyan 1. To yanzu satin da ya wuce ɗin ina kwana biyu uku yake ba da shela cewa daga nan zuwa kwana 45 zai yi tafiya kuma Saudiya zai fara zuwa. Saboda ƙasan Saudiya sun yi da za su sa dala tiriliyan 1. Dala tiriliyan 1. Za a sa hannun jari a ƙasan Amurka dala tiriliyan 1. Kai ka san dala tiriliyan kuwa? Allah ya ratu ba. Dala tiriliyan kuwa yanzu irin Najeriya gaba ɗaya foreign reserve ɗinmu gaba ɗaya dala nawa ne? Dala biliyan 40 ne ina ga kwanan nan Tinubu ya ƙara ɗebowa ya ƙara ƙarfafan dala ya rage. Dala biliyan 40 yanzu bai ma kai 40 ɗin ba. To yanzu fa ana maganar Saudiya ta yarda za ta sa wannan kuɗin dala tiriliyan 1 za ta kai wa Amurka. Kuɗi ne ya fi ƙarfin hankalin mutum wallahi. Naira tiriliyan nawa? Ai ya fi ɗari huɗu. Yanzu ka san dalar nawa ce? Dala yau 1,550 ce. A yau haka take. Eh? Ai kuɗin da yawa malam. Kuɗin da yawan gaske. Masana suna maganar wannan Kuɗin da Saudiya suka bayar, ana ji ko yanwa masana suna faɗan cewa kuɗin da Saudiya ta bayar, ta ba wa Trump a wancan tenuwar, ya ishe mai da nahiyar mu ta Afirka ta koma kamar Turai, gine-gine da abubuwa na kayan more rayuwa da sauransu. Ya gina, ya isa ce a gina nahiyar mu ta Afirka. Amma haka suka ɗauki wannan kuɗin suka je suka sa wa Amurka. Yanzu kuma suna magana cewa dala tiriliyan 1 za ka yi wannan karan, wannan taimasa daga nan zuwa shekara 4 fa za su sa wannan kuɗin. Kuma wallahi malam sai sun sa, sai sun sa. In sun sa, idan bai sa ba yaron su ne dama. In ba sa ba, suna da wasu aura, suna da wasu takaddun da za su iya girgiza mai tebur. Ga kashe Khashoggi da yayi, kuna ai kun san kashe Khashoggi ko? Wannan ɗan jaridan Saudiya, babban ɗan jarida wanda aka gayyace shi Istanbul, embassy nasu na Ankara can Turkiya, daga shiga yana shiga embassy har yau ba labarinsa. Ana maganan kashe shi aka yi, aka yi gunduwa gunduwa da shi, aka ɗebo asad aka zuba naman sai barkaɗe, aka zubar da shi ta fata. Saboda me? Yana ɗan adawa. Kuma da ɗan gidan ne, ba su ɗan jaridan a gidan masarauta, a gidan sarauta ba ɗan jaridan da suke ji da shi wanda ke kare gidan kamar shi. Amma saboda lokacin da babansa ya zo, baban wannan Salman kenan, ya zo ƙoƙarin ya yakice waliyul amr, yariman wanda shi kamata ce an ba mulkin, ya yakice shi, an gane, sai mai ya kawo wani ɗan nasa, to sai ya nuna kamar ɗan tarbiyya akan wannan abu. Ƙarshe sai ya hijira ya koma Amurka. To passport ɗinsa yana karewa, ce ne sabunta passport, ya je embassy Amurka, so ga cewa ai a Amurka ba zai a wannan ta'addanci ba. Za ka ci to je Turkiya, a can za a mai. Yana zuwa shi an tara mahauta ne masu wanda su gunduwa gunduwansa. To akwai wannan warakar, akwai abubuwa da yawa da haka dole sai yayi.
Ai shi sa yake yin haka.
Eh, Allah ya kyauta. Kun ga duk wannan nisa da addinin mu sai zamto mun dawo mai kaskantattu, ba mu da kima, ba mu da daraja, kowa takalan mu yake. Yanzu ka duba Isra'ila, gaba ɗayansu ba su fi miliyan 6 ba, gaba ɗayansu ba su fi miliyan 6 ba, amma sun addabe mu. Larabawa sun kai miliyan 360 adadin Larabawa. Yanzu miliyan 6 ya sake su a cikin miliyan 360, ya za su? Amma ga Isra'ila yau ta yi lugudan wuta a zirin Gaza, ta yi lugudan wuta a Siriya, ta yi lugudan wuta a Lebanon, ta yi lugudan wuta a wani yanki na Iraki. Ko ina ta kai hari, ta kai Iran hari. Masar kuma ta nuna Masar yatsa, ki kula da su Urdun. Duk ta taka ne, duk ta shiga hancin kowa. Saboda kaskanci da rashin imani da yake cikin zukatan musulmai yanzu, kuma rasa ya za mu yi. Amma Allah ya nuna mana misali, ka duba 'yan Hamas, ba su da komai sai Allah da manzon Allah, da suka tsaya kan addinin Allah, gashi sun addabi Isra'ila, ta rasa ya za ta yi da su. Dole ta zo ta karɓi sharuɗa su. Aka zo aka yarda zai tsare ta wuta. Waɗannan ƙasashen inda addini ne a gaban su, da Isra'ila za ta yi motsawa ko kaɗan wallahi ba su ta. Allah ya kiyaye. Shi sa nisa da addini shi ya jawo mana wannan bala'in da muke ciki. Shine ana Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa alam tara alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka. Shin baka ganin waɗanda suke ƙaryan cewa sun imani da Allah, ai sun imani da abin da muka saukar a gare ka, wa ma unzila min qablika, da abin da muka saukar kafin ka wa annabawan da suke kafin kai, yuriduna an yatahakamu ila taguti, suna so su kai shari'a zuwa ga dokar da ba ta Allah ba, wa qad umiru an yakfuru bihi, duk da cewa an umarce mu da mu kafirce dukkan wata dokar da ba ta Allah ba. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, amma shaytan yana nufin ya batar da mutane batarwa mai nisan gaske, ya nisanta kowa da addini. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan aka ce wasu annabi munafikan ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar a muku hukunci da abin da Allah ya saukar a cikin Alqur'ani, wa ila rasuli, ko kuma abin da annabi faɗa cikin sunnansa, ra'aytal munafiqina, sai ga munafikai yasudduna anka sududa, suna tunkuɗe mutane tunkuɗewa, saboda kara za hukunci da littafin Allah, kara hukunci da sunnan manzo Allah, sun tsani haka. Sai Allah yake cewa fa kaifa idza asabatuhum musibatun, Ko Allah ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun, to yaya al'amarin zai kasance idan wata musiba ta afku musu, bima qaddamat aydihim, da abun da hannunsu ya tsuburbura na kaucewa shari'ar Allah zuwa wata shari'ar da ba ta Allah. Ko idan wata musiba ta afku musu sakamakon haka, kun ga ashe ‘yan uwa, wannan ayar tana mana ishara da cewa duk sanda al'umma suka yi nisa da shari'ar Allah, to Allah zai jeho musu bala'i. Kun gane ma'anar maganar kuwa? Duk sanda al'umma suka yi nisa da littafin Allah, suka yi nisa da shari'ar manzon Allah, to Allah zai sauko musu da bala'i. Tunda kun ga a nan da Allah yana magana akan waɗanda suka ƙi shari'ar Allah, sai Allah ya ce me? Idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, da abin da hannun su burbura na me? Kaucewa shari'ar Allah zuwa ga wata shari'a ta daban. Kaga bala'in annoba, bala'in talauci, bala'in fatara, bala'in rashin tsaro, bala'in komai da komai, wallahi yana da alaka da nisa da muka yi da littafin Allah. Wannan halin da muke ciki da bala'in da muke ciki yana da alaka da nisan da muka yi da littafin Allah. Littafin Allah mu mayar shi iyaka yana kirazan mahaddata ko yana masallatai cikin tafai haka, amma alqur'ani a cikin rayuwarmu, a cikin mu'amalarmu, a cikin tsarin zamantakewarmu, mu yi nisa da shi. Kako dole bala'i a kuma isa ga bala'i kala kala, talauci, fatara. Ko in ka kalli wani talaucin ka ce wallahi gaba ɗaya ma a nan arewa Allah da talaucin duniya. Wallahi malam, kaga talauci, ga fatara, ga cututtuka, ga matsaloli, ga rashin zaman lafiya, duk Allah ya kawo mana saboda me? Mu koma zuwa ga Allah mu tuba. In mun tuba mun koma zuwa ga Allah, sai Allah ya dage mana da kalmata kun fayakun, sai Allah ya dage mana wallahi. Amma har yau muke hankali, har yau kullum ƙara nisa muke da addinin Allah. Allah ya kiyaye. Shi ne Allah ke cewa sun ba ja'uka yahlifuna billahi, sai suka zo maka suna rantsewa da Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, ai ba komai muke nufi na zuwa wajen wani ya ba da hukunci ba manzon Allah ba, sai dai kawai muna neman ihsanan domin a kyautata mutane, wa tawfiqan domin kuma mu dace. Ba wai a'a, mana su munafukai za su ki zuwa wajen manzon Allah domin manzon Allah musu shari'a, sai su zo wajen manzon Allah kuma idan wata musiba ta afku suna rantsewa, wallahi ba komai sa muka ki zuwa wajen kamar hukunci ba, sai kawai ai dan muna neman a mana adalci, muna neman a kyautata mana, muna neman mu dace, amma ba wai mun ki zuwa wajen ka ba ne dan muna kyamar shari'ar ka. Haka munafikai suke faɗa. Ko ai har yanzu ma yan boko kida kace bara ko ba komai yasa yanzu muke cewa a ai mara hukunci da constitution ba, domin shine dace da zamani. Shari'a tun shekara 446 aka yi abin da aka yi a wannan shekarun, kuma a ce a yau za a ƙara kawo, ai bai dace da zamani ba. Ko can lokacin zamanin jahiliya ne, lokacin duhu ne, lokacin mutane suna hawa raƙumai da dawakai da alfadari. Amma yanzu da muka je sararin samaniya, muke hawa jirgi, muke hawa mota, muke hawa kaza kaza, ta za a kawo mata shari'a? Haka suke faɗa ko? To Allah da ya halicce mu, ya halicci zamani, ko ya sanya dokokinsa domin su dace da kowane yanayi, da kowane lokaci, da kowace al'umma, a kowane yanayi, a kowane lokaci. Ba abin da in ma ka tsaya kalle da rayuwa, ba abin da ya dace da mu kaman dokar Allah ne. Da haka dokar Allah ba ta expire. Ai idan mutum ya zamto baya da cikakken sani, shine zai yi doka a yau, gobe a wuce wannan dokar, ko sai a ce sai a yi gyara. Amma Allah da ya san jiya, ya san yau, ya san yau, ya san gobe, ta ya za a mai gyara a dokarsa? Dokar Allah, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latif al-khabir. Ai Allah shi ya san mutane, da haka Allah shi ya san abin da ya dace da mu. Da haka dokar Allah ba a taɓa wuce ta, ta dace da kowane lokaci, da kowane zamani, da kowace al'umma. Shine ana Allah ke tona asirin munafikai irin abin da suke faɗa. Sai Allah ke cewa ulaika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, lalle waɗancananka su ne, ko kuma kafin nan kaga nan da Allah ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatu bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Mana saba wa manzon Allah ko saba wa dokar Allah, kamar yadda Allah ya gaya mana ina ga can ƙarshe ƙarshen suratul Nur ko falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ko Allah ya ce a hirdinku waɗanda suke saba wa Allah, suke saba manzon Allah, Ko ku daina, ko kuma Allah ya saukar muku da wata musiba ko kuma wani azaba mai girman gaske. Da haka yan uwa, sabawa Allah da sabawa manzon Allah da kaucewa hanyar Allah, kaucewa hanyar annabi, to abu ne wanda ke sanya mutum ya cancanci musiba. Allah ya turo mai da musiba. An gane ko? Na sai Allah ya cewa ulaika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Ai irin waɗannan mutane ba su kawo irin wannan hujjan, su ne mutanen da Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Dan haka ya kai annabi Muhammadu, fa'a'rid anhum, ka kawar da kai daga gare su. Duk sanda suke ba magana, ka kawar da kai, kar ka dame su, kar ka damu da su. Wa'idhum, ko kai dai kai musu wa'azi. Wa qul lahum fi anfusihim, ka gaya musu zance a cikin zuciyarsu, qawlan baliga, ko kuma wa qul lahum qawlan baligan fi anfusihim, ka gaya musu zance wanda ke mai ratsa jiki, bai shiga cikin zuciya. An gane ko? Ka gaya musu irin wannan zancen, ka yi musu wa'azi, ka tuna musu Allah, wataƙila ko za su yi imani su bar abin da suke nasa. An gane ko? To wannan shi da ka dai abin da Allah ke nuna manzo Allah nan, ma'ana Allah ya tona asirin wani ɓangare na munafikai wanda suke kaucewa shari'ar Allah, suke nema a yi shari'a da wata shari'ar da ba ta Allah. An gane ko? Allah ya ce idan suna faɗa, annabi ka kawar da kai daga gare su, kai dai kai musu wazi. In sun wasu sun dawo, fa biha wa ni'mat, in sun ki, to ba za su gagari Ubangiji.